Labari mai taɓa zuciya tare da tayar da hankali na rashin tsaro da ke addabar arewacin Najeriya. Kamar yadda kuke gani, wannan matar dai ta haɗu da iyalanta bayan shafe shekaru 8 a hannun 'yan Boko Haram. An dai samo labarin nan daga Aliyu Samba, inda ya ci gaba da cewa wata mata mai suna Shetu Sangayama mai shekaru 30 ta haɗu da iyalinta bayan shekaru 8 da ta yi a hannun 'yan ta'addan Boko Haram. 'Yan Boko Haram sun sace ta tare da 'ya'yanta huɗu, ciki har da jaririya mai shekara 4, a wani hari da suka kai a Bama a watan Satumbar shekarar ta 2014. Tun a wannan lokacin ba a sake jin ɗuriyarsu ba, sai a lokacin da sojoji suka gudanar da wani atisaye a dajin Sambisa wanda ya kai ga ceto mutane da dama da 'yan ta'addan suka sace. A lokacin da 'yan ta'addan suka sace su, sun kai su wani sansani suka jibge su da ake kira da Ukuba a dajin Sambisa, wanda a nan ne aka raba Shetu da 'ya'yanta uku, aka bar ta da ƙaramar 'yarta mai watanni 4, sannan suka ce da ita idan ta yi yunƙurin guduwa za su kashe ta da kuma 'ya'yanta uku. Tun a wannan lokacin ba ta sake haɗuwa da Baba Shehu ba, Nana Fatima da kuma Tims Bamai Sangayama ba, suka bar ta da ƙaramar 'yarta mai suna Ashir 'yar wata 4. Daga baya 'yan ta'addan suka aurar da ita ta dole ga wani ɗan ta'adda wanda ya riƙe ta yana bautar da ita tsawon shekaru 8. Idan za a tuna, a watan Mayu na ba da rahoton cewa an ceto Shetu tare da wasu mata yara da adadinsu ya kai su 900 a watan Mayun shekarar 2022 yayin wani atisayen sharar daji da sojojin 402 Special Force Brigade suka gudanar a dajin Sambisa, wanda ya haɗa da runduna ta 134 da 198 da kuma 199, wato Special Force Battalion ƙarƙashin Operation Haɗin Kai, wanda su ne rukuni na biyu cikin masu Operation Desert Sanity. Iyalan Shatu sun gane ta bayan wani mai sharhi akan al'amuran tsaro Zagazola Makama ya wallafa labarin cewa labarin ceto su da aka yi a shafinsa na Twitter. Bama Sangayama, wanda shine mijin Shetu, ya bayyana godiyarsa ga Allah bisa share musu hawaye da ya yi na shekaru 8. Ya bayyana cewa 'yan ta'addan sun sace Shatu tare da 'ya'yanta huɗu da suka haɗa da mata uku da namiji ɗaya, sai dai da ragowar ukun suna can a riƙe a hannun 'yan ta'addan. Ya kuma bayyana cewa yanzu haka matar tasa na asibitin ƙwararru na Umaru Shehu, inda take samun kulawa daga wajen likitoci. Labaran mata da suka tsinci kansu a cikin yanayi irin wannan na daga abubuwa cika bayyanawa ga al'umma ba da za su ƙara bayyana irin cutarwar da Boko Haram wato ISWAP suka yi wa al'ummar yankin arewa maso gabas, musamman ma a gabashin jihar Borno a tsawon shekarun da suka shuɗe da yankin da ya dinga fuskantar ta'addanci. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da yankinmu lafiya ya kuma ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.